Bayan da aka je ake ta yaƙin wato ƙasar Mali, wanda har ta kai ga sun kashe wato shugaban tsaron Mali ɗin wanda aka ci amanarsa. To an ga wannan wato wanda na saka hoton nasa yana yin bidiyo yana cikin mota, inda yake cewa kamar yadda suke wa Mali rugu-rugu, idan sun gama da ita sun karɓe ƙasar Mali, to fa abin da ya rage musu shine su shiga ƙasar Nijar, ita ma su yi mata ɗauki na gaggawa wanda za su yi mata rugu-rugu kamar yadda suka yi wa Mali, su karɓe ta. To sai dai abin da bai sani ba, gaskiya ita Nijar tuni ta hanzarta, sabida kasancewar idan irin wayannan mutanen suka yi magana kar ka ɗauka ma da wasa, to ajanda su ce ta gaba, inda suka je suka yi target ɗinsa, suka rinƙa bibiyarsa wato ta layinsa da sauransu, inda yanzu wato jami'an tsaro na ƙasar Nijar sun kama su, sun ragargaza musu wuta, inda a garin wannan ba ta kashin ne har aka kai ga an kashe shi. Wato irin yanda na ji wannan abun shine yanda ya kamata a ce ƙasata ta kasance kenan, wato ta rinƙa saurin ɗaukan mataki akan wasu abubuwa wanda kafin su faru, cewar a 'yan ta'adda za su kai hari waje kaza, su kawo wasiƙa da sauransu. To maimakon a zuba ido, sai a ƙoƙari a ɗau mataki, wane ne ya faɗa a bibiye shi, a kama shi, kuma a sannan a sa ido a ga ya za a daƙile irin wayannan abubuwan, kamar yadda dai gashi wato ƙasar Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta je ta ragargaje su tare da wasu 'yan uwan nasa. Kowa ya gani dai a ɗan kwanan nan inda wato ƙasar Mali aka yi ta faɗa har aka kai ga an kashe wato ministan tsaron na ƙasar Mali ma gabaki ɗaya, wanda abin ya ja hankalin duniya gabaki ɗaya, a ce ministan tsaro guda har a je a kashe shi, duk da dai ba irin tsarin ƙasashenmu suke tafi da tafiyar wato tsaronsu ba. Daga zarar sabon labari ya fito.